Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 11 ga watan Safar, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Agustan shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon abin ashen da ya faru bisa hanyar Mai Nasaro zuwa Difa, inda muka yi asarar huɗu daga cikin mutanen namu, wasu suka jikkata sakamakon wani hari na ta'addanci da aka yi ma'ayarin wasu motoci da ke bisa wannan hanya. Haka zalika mutanen da muka ba da labarin cewa an kidnapping kinsu, an tahi da su, ba a da labarin su bisa hanyar Goruwal, mun samu labarin cewa an tsinci gawayensu a cikin wasu gonaki. To Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. In tamu ta zo, ya sa mu cika da imani, mu gama da iskan duniya lami lafiya. Har ila yau kuma a gefe guda muna cike da murna da farin cikin abin alherin da ya samu cikin ƙasar mu ta Nijar sakamakon sako shidda daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su bayan an yi karan batta na Poste Avancé na Boni. Muna miƙa barka zuwa ga 'yan uwa da amannan arzikin waɗannan jami'an tsaro FDS kin shidda da Allah ya sa suka kuɓuta daga cikin mawuyacin halin da suka shiga. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda ko dare ko rana suke nan suna sadaukar da rayuwarsu domin kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu. A gefe guda, jiya a cikin talabijin mun ga bayyanar Muhammadu Laminu Baban Yara, yana kwaɗi yana ƙarawa cewa jiya 15 ga watan Agusta rana ce mai dubin tarihi a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Saboda ya kwatanta an samu wata galaba sakamakon ba da kansu da wasu 'yan Nijar suka yi karan kansu ba don komi ba sai saboda kishin ƙasa, suka ga cewa ya kamata su yi ruwa su yi tsaki a sako waɗannan jami'an tsaro FDS namu guda shidda. Abin da ya yi sanadiyar gabatar da wani babban taro ƙarƙashin jagorancin mai gadin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda aka sani da suna Cani, da sauran makarraban sojoji. Aka gwado su suna dariya, suna ƙarawa, ana taɓawa, ana son barka. To menene gaskiyar abin da duk ya faru? Sama da 'yan makonni da suka gabata muka samu labarin cewa an bayar da wani muhimmin aiki ga shugaban ma'aikatar nan da ake kira da suna DGDSA, Laitana Colonel Bala Arabi, domin ya mai da hankalin shi sosai-sosai wajen gudanar da aikin neman zabarin waɗannan jami'an tsaro FDS guda shidda. Bala Arabe ya mai da hankalin shi sosai-sosai wajen gudanar da wannan aiki, inda ya tara tawagar waɗannan mutane da aka gudo su cikin tele a jiya. Akwai SJ kin Makalondi, akwai Biya Maradin Torodi, wanda a kwanakin baya gendarmerie ta kama shi yayi 'yan kwanaki saboda ana zargin shi da laifin cewa wai yana da alaka da 'yan ta'adda. Akwai kuma Buba Komite. Buba Komite daman ya taɓa aiki da Jetili lokacin da yana DG na ita wannan ma'aikata ta DGDSA. To kenan ba abin mamaki ba ne idan an ga waɗanga mutane cikin wannan al'amari. To yanzu sai a aza maganar bisa sakeli. Cewar da Muhammadu Laminu Baban Yara ya yi karan kansu ne wasu 'yan Nijar suka yi niyya suka sa kansu wannan aiki. Bai faɗa ma 'yan Nijar gaskiya ba. Saɓanin abin da ake zargin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ana cewa ai ya saki 'yan ta'adda ko kuma ya nemi a sasanta da 'yan ta'adda. To Bazoum bai iya ƙarya ba, bai iya kwalo-kwalo ba. Ai abin da kuka sani ne. Marigayi Sanusi Tambari Jackou, Allah ya ji ƙara ya rahamshe shi, ya taɓa cewa laifin Bazoum guda ne, Bazoum bai iya ƙarya ba, laifin shi faɗin gaskiya. Bazoum ya yi shi da kyakkyawan niyya, bai ɓoye ma 'yan Nijar komi ba, Ya gaya musu irin salo da dabarun da ya yi amfani da su domin daƙile wanzuwar ta'addanci. Saboda Bazoum ne ya ce amfani da ƙarfin bindiga kaɗai ba ya iya maganin wanzuwar ta'addanci. Shi yasa ya zamna ya yi nazari gami da tunani sakamakon shawarwarin da lattijawa suka bayar na cewa a nemi sanin su waɗannan yara da suka shiga wannan al'amari na ta'addanci, su wane ne su, ɗiyan su wane ne su. Dalilin kenan da ire-iren waɗanga mutane da ake kira da suna émissaires, Bazoum ya yi aiki da su, ya ce a tura ma uwayen yaran nan saƙo don Allah su yi ma yaran nan magana, a zo a nemi sanin menene gaskiyar abin da ya sa su cikin wannan karan aiki na ta'addanci. To wai wanga abu shi ne aka ce Bazoum ya yi laihi, aka ce ya apologie de terrorisme, il est en connivence avec les terroristes da dai sauransu. To, masu iya magana suka ce in baka iya kama ɓarawo ba, sai ɓarawo ya kama ka. Yanzu jiya da aka gwado Cani yana dariya yana ƙarawa, shi menene ya yi? Daman dai ran 3 août ya hito ya ce an hi su ƙarfi, an hi su yawa, an hi su kuɗi gami da kayan aiki. To kuma yanzu da ƙarfi ne Cani ya amso waɗannan jami'an tsaro FDS guda shidda, ko kuma ƙaƙa aka yi? Cani kuɗi ya bayar, miliyan 120 na sefa. Ba shi kenan ba, kuma ya yi alkawarin cewa za ya sako 'yan ta'adda mayya-mayya gasum-gasum guda 23. Yanzu tuni an saki takwas, saura 15. Daga cikin waɗanda suka yi saura akwai miyagun 'yan ta'adda waɗanda ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ce a titir ko da alama bai yarda a saki waɗannan miyagun ɗiya ba. To yanzu Cani ya yarda, ya lamince cikin yarjejeniyar da ya yi da 'yan ta'adda bayan gurfanawar da ya yi a ƙarƙashin AEJS, wanda sasantawa ba a samu galaba ba. Idan ba ku manta ba, émissaires guda shidda da Cani ya tura, an kashe biyar, aka ce ɗai ya zo ya ba da labari. Saboda ita AEJS, État Islamique, akwai bambamci mai yawa tsakaninsu da AQMI. Ana ganin cewa su 'yan État Islamique sun yi zama miyagu saboda ba su ji, ba su gani, kuma ba su saurarawa. Yanzu to shine Cani ya tura miliyan 120 wajen JNIM da AQMI, aka lallashe su, kuma aka yi musu alkawalin za a sakin abokansu guda 23. Yanzu an saki takwas, saura 15. Ba shi kenan ba, har ila yau akwai wata alfarma da Cani ya biɗa wajen terroriste, su ɗan tsagaita wuta har tsawon watanni 3, su ɗan saurara, su ɗan ɗage mai ƙafa. Muna jira mu gani shin me za ya biyo baya. JNIM da AQMI za su karɓi hamzarin shi Cani su ɗage mai ƙafa saboda ya ce yana neman alfarma da tabariki wajensu, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Saboda Allah jama'a, wagga magana da Cani ya yi na cewa 'yan ta'adda, ba rebelles ba, saboda akwai bambamci mai yawa tsakankaninsu, su ɗage mai ƙafa har tsawon watanni 3. Wagga magana an aka aza ta bisa sikeli da mi ta yi kama? Wagga gurfanawa da Cani ya yi a matsayin shi na wanda ya yi ikirarin cewa sun amshe mulki da tsinin bindiga, su komin su ƙarhi-ƙarhi ne, ba su son lallashi. To a iya cewa Cani ya yi amai ya lashe, kuma ya kasa ɗarme tazarar wandon shi. Ya tura émissaire wajen ƙungiyar tawaye ta FPJ, waɗanga waɗanda suke riƙe préfet. Muna nan muna ta bibiyar labari mu ji su kuma nawa za a badawa, a sako préfet da tawagatai, ba a sako ba. Yanzu mun samu labarin cewa 'yan ta'adda sun ce sai an ba su wuri na guga wuri, sai an ba su miliyar 2, miliyan 2,000 na kuɗin sefa akan maganar waɗanga Rashawa guda biyu da suka yi garkuwa da su. Kaka za ta kayawa? An ce Bazoum ya yi masa, an ce Bazoum ya yi sure. Waɗanda suka yi amfani da ƙarfi suka ce sun amshi mulki, yanzu ga shi ga hili sun komo suna lallaɓa ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A gefe guda suna lallaɓar rebelles. Ya koma yana lallaɓa ƙungiyoyin tawaye na cewa duk abin da suke so ya iya ba su banda abu biyu, kujera tai da kuma magana a saki Bazoum. Duka maganganun da aka yi na ƙage da sheri da makirci da aka kulla ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, yau da rana ƙiri-ƙiri Allah subhanahu wata'ala ya wanke shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.